Gabata mun ji hikaya da Allah ta'ala ya ba mu yayin da 'yan aljanna suka tambayi 'yan wuta ga abin da ya sabauta musu shiga wuta. Suka yi bayanin wasu daga cikin halayensu guda huɗu waɗanda suka wajabta musu shiga wuta. Bayan Allah ya mana wannan hikaya, Allah ya yi ta'aƙibi da cewa fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Allah ya baya mana wani hukunci mai zafi ga waɗannan ba, to ko ceton masu ceto ba zai amfane su ba, ba irin su ma ake ceta ba. Allah ya kiyaye. To sai Allah ta'ala ya ci gaba da faɗa da yin wato taƙibi. A wata mai ya zama taƙibi, wato yin bayani ko yin wato bayani wanda zai biyo bayan abin da ya gabata. Allah ce fama lahum an tadhkirati mu'ridin. Fama lahum, me ya same su ne? Me ke ga waɗannan mushrikai ne mu'ridina suke bujirewa an tadhkirati ga barin wa'azi? Me ke gare su ne? Wani abu ne ya sa su suke bujirewa game da Alkur'ani da ayoyinsa da wa'azuzzuka da jan hankali da ake musu? Duk abin da Alkur'ani ya kunsa na bayanin wuta da aljanna, na bayanin gaskiyar manzon da aka turo musu, na bayanin labarurruka, na bayanin hukunce-hukunce, tare da abin da yake cikinsa na mu'jiza, zance ne wanda yake su ma sun san ya kai gaya wajen tsari, zance ne da suke ganin cewa wani ba zai iya zuwa da wannan zance ba. Duk wannan abin sun riga sun sani. To duk da irin wannan dalilai, wai fama da me yake damun su ne sai kasance suke bujirewa an tazkirati gabanin wannan abin? Me ke damun su? Allah sai kamanta gujewar da suke wa Alkur'ani ba sa amfanuwa da shi irin gujewar da wato jakin dawa in ya ga zaki yake fita a guje, ko jakin dawa in ya ga maharbi zai harbe shi yake fita a guje, mana ba ni ba kai ɗin nan. To su ma ya suke yin ba ni ba kai gabarin wannan wa'azi? Ta ce ka annahum humurun mustanfira, kai ka ce wato jakunan dawa ne mustanfira, abin nan da aka zaburar da su, ko mustanfara mai zabura, wanda yake ya zabura ya fita a guje. Kai ka ce yadda suke gujewa jin Alkur'ani, suke gujewa jin wa'azi, suke gujewa gabarin jin abin da ma'aikin Allah yake gaya musu. Kai ka ce jakuna ne wanda suka zabura, suka firgita, suka firgita. Farrat min qaswara, da ta zabura min qaswara saboda zaki, ma'ana ta ga mai halakar da ita. Min qaswara shine zaki kenan, ko min qaswara wato kamar farrar da ta gudta, ta firgita, ta fita a guje, min qaswara gabarin mahalbi, ta ga mahalbi ya naɗa gida su zai harbe ta. Domin qaswara a larabci tana zuwa da wannan ma'anoni guda biyu: qaswara zaki, qaswara maharbi. To ka san daga cikin daman shi wannan mu'jiza ta Alqur'ani da iya bayaninsa ya kawo maka kalma, shi yasa Larabawa ai suka gigice da suka ji shi. Na su sun san yara. An ce lada, an ce a mai wasu na cewa shi ya san kuɗin jariri, wato ba lada ne ba, dillali, yawa dillali, dillalin wada ko shi ya san kuɗin jariri, ma'ana wanda ya san abu shi ya san abu. Su sun sani. Yanzu irin wannan ta'abiri farrat min qaswara, ka san cewa naman dawa in ya ga zaki firgita yake ya gudu, naman dawa in ya ga mahalbi zai halbe shi firgita yake ya gudu. Da Allah ya tashi zai mana bayanin irin gudun da Jakin dokin ya ga halaka, sai ya sa kalma wanda ta haɗar da wancan, ta haɗar da wancan.
Allahu akbar.
To ai shine usulubin zance ke. To su masu yaran suna ji sun san malam ba ƙaramin hikima aka yi. Da za ka ɗauki kalmar ka kawo asal zaki, to zai ba ku ce ma'ana. Da za ka ɗauki kasuwara ka kawo ma'ana arrami mai halin, ba zai ba ka ɗaya ma'ana. To alƙur'ani ke. Farrat min qaswara, da ta gudu daga abu. Wannan kamanceceniya da Allah ta'ala ya yi ga waɗannan kafirai wajen yadda suke gujewa, suke bijirewa jin wa'azi, suke bijirewa jin alƙur'ani, Allah ya kamanta su da irin a bijirewa ko zabura da jakin ɗau yake yi in ya ga halaka, ya ga zaki ko ya ga mahali. Wannan kamanceceniya akwai nuna wato suka gare su da zargi gare su. Da Allah ma ya tashi kamanta su ma sai ya kamanta su da jakunan dawa, domin kaga sai kaga akwai nau'i na kaskantawa. Allah ce bal ba haka nan ba, haka nan ba, ba an ce mana ba haka nan ba, ma'ana bar wannan magana ma ta magana bujirewarsu da gujewarsu ga barin alkur'ani, bar wannan magana ma, bari ka ji abin da ya fi wannan kuma wanda ya fi wannan muni, ko ka ji abin da ya fi wannan wato ka tobara. Wato ka tobara ce yuridu kullu mar'in minhum, wai kowane mutum daga cikinsu yana so an yi kuta suhufan munashara, a ba shi littafi wanda yake buɗaɗɗe, kamar da aka ba annabi Qur'ani, to kuma ma ba shi littafi. Ai wannan ai hamaka ce ko ta ce ba kowa ba shi littafi. Su ne mutanen Makka, su kaza ne ko? To su duk Quraisha, duk mutanen Makka, kowa shi ma an ba shi littafi. To an ce an aiko shi ga duniya, ko sai kowa ka aka ba ku littafi. To ku yaya za ku kuma, tunda ku ne waɗanda aka fara kira, ake so ku yi imani da manzon Allah, ku taimaka masa ya isar da sako zuwa duniya. Ko kun ce sai an ba ku littafi, to ashe kenan dukkanin mutanen duniya kowa sai an ba shi littafi. Mun ma da mu ga an ba sai ma sai an ba mu littafi. To me wannan ne hauka ne? Allah ya ce bal ba haka nan. Bari ka ji abin da ya fi komai wauta, yuridu kullu mar'in, kowane mutum sai yana so a bashi wani littafi munashshara, gashi nan a buɗe zai iya karantawa. A gani ko? An ce wannan Abu Jahal shi ya faɗa wa, ya faɗa manzon Allah. In kuna ana so mu imani, to kowa ya wayi gida, ya wayi gari a gidansa, ya ga littafi daga wajen Allah. An ce daga Allah zuwa ga wani ɗan wani. Abu Jahal, ai ba kai matsayin Allah, ana ne ko sika. Ai ba kai matsayin daga Allah zuwa wani. Annan Muhammad sallallahu alaihi Muhammadu gaskiya ake kira mu kaza kaza, kowa ba shi littafi da bayani dalla dalla. To kuma banda abun su, in an ba wannan kowa kenan an masa wahayi kenan ko? Ina, ai ba kowa ne ya cancanci Allah ya masa wahayi. Ai Allah ma in zai wahayi ba yi wa kaza mutane irin kowa. An yi mutane wahayi ne wanda suke masu tsarki irin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin in ka bi tarihin annabawa, kowane annabi tun yana yaro ake masa cewa wannan mai tsarki ne. Wannan tsarkin ne ya kai ma matsayin Allah ya yi masa wahayi. Amma kazamai irin su Abu Jahal, wani wahayi za a yi maka? Ha a ce ha Allah ya maka littafi, ai kai kaɗan. A wane mutum, ai kai kaɗan. Ai ma za a yi littafin, ai ba kazamai irin ku ba. A ai sai ai sun yi kaɗan wallahi. Shi wahayin Allah yana samun zuciya ce mai tsarki irin zuciyar manzon Allah. An ka bi tarihin annabawa duk haka su tun suna ƙanana daban suke a cikin al'umma, saboda wani saƙo na wahayin Ubangiji da zai abin. Allah ya ce kalla, ya ce bari, bar wannan magana, ina tsawa hau hau, bar wannan magana, wannan ba zai yiwu ba. Bal la yakhafuna, ba haka nan ba. Kawai dai abin da yasa suke wannan fitsarar, kawai la yakhafuna al-akhirah, kawai shine magana. Ba sa tsoron ranar alkiyama. Da suna tsoron ta, wala da ba su yi haka. Ba sa tsoron alkiyama.
Ba sa gaskatawa da cewa za a tashi mutane bayan sun mutu, ba sa gaskatawa za a yi mutane hisabi, ba sa imani akwai gida na ni'ima shine aljanna, ba sa imani da gida na azaba shine wuta. Da sun yi imani da wannan, to da duk waɗannan shigantakar ba za su yi to ba. Ya la ya khafu na akhirah. Kalla, amma wannan kalla din ta saba da wancan. Wannan kalla tabbas innahu tadhkira, hakika shi wannan alqur'anin gargaɗi ne mai isa matuƙa, gargaɗi ne isasshen gargaɗi. Faman sha'a zakara, wanda ya so ya wa'azantu sai ya wa'azantu, wanda ya so ya gargadu sai ya gargadu. Wa ma yadhkuruna illa an yasha Allah. Amma ya rasulullah, ka kwantar da hankalinka, ba za su gargado ba illa an yasha Allah, sai da mashi'a daga wurin Ubangiji. Huwa ahlut taqwa. Domin Allah shine ma'abocin wanda za a ji tsoronsa, shine ma'abocin wanda za a yi wa takawa, wanda za a ji tsoron azabarsa, saboda haka sai a bi shi, wanda za a ƙaunaci rahamarsa sai a bi shi. Shine wanda ya cancanci a ba abin da ya ce, a bar abin da ya ce, wanda shine wanda ya cancanci a ji tsoron azabarsa. Wa ahlul maghfira, kuma shine kuma macanci ne ahali macancanci wato ma'abocin yin gafara. Allah shi ke yin gafara ga bayi. Hadisi Ahmad da Tirmidhi sun rawaito hadisi daga Anas bin Malik, Allah ya kare da a gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karanta wannan aya, huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Allah shine wanda ya cancanci wato aiwa taqwa, shine wanda ya cancanci mai yin gafara. Da ya karanta an sai manzon Allah ya ce, qala rabb, Ubangijinku ya ce, ana ahadun an uttaqa, ni ne na cancanci da a kiyaye, ni ne wanda ya cancanci a ji tsorona. Faman ittaqani, wanda ya ji tsorona, falam yaj'al ma'i ilahan, bai sanya wani Ubangiji tare da ni ba, fa ana ahlun an aghfara lahu, to ni na cancanci akan na gafarta masa, ma'ana zan gafarta masa, amma in bai hada ni da wani ba. Kun ko ya ce akwai wani wanda yake iri na, wanda ya cancanci yake da haƙƙi irin haƙƙi na, to ma'ana wannan ba zai samu gafara Allah ba. Allah kare mu.
آمين.
Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
فما لهم عن التذكرة معرضين.
فما لهم عن التذكرة معرضين.
كأنهم حمر مستنفرة.
كأنهم حمر مستنفرة.
فرت من قسورة.
فرت من قسورة.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
كلا.
كلا.
بل لا يخافون الآخرة.
بل لا يخافون الآخرة.
كلا إنه تذكرة.